Ni kam yaushe kuka zama kurame ne? Ok. To bara an ga yadda kuma kurame za su ɗauke ni su kai ni gida.
Ya Nasir, ina kuma za ka je?
Ina kuma zan je? Kun soya min gaba ɗaya? Gaba ɗayan ku ban ji muryoyinku ba? Ta yaya zan yarda da ku? Kin san fa yadda zamanin ya zama yadda ya zama.
Maganar ba ta sauya ba, murmushin kama bai canza ba, haka zalika zolaya kama yana nan.
Iya abin da ake ce min kenan.
Da ma ka sani ne magana? Bayan ni da ƙarar Kairat muka yi alƙawarin za mu ga wanda zai fara yi ma magana muka sa gasa, gashi kuma ka sani na fara.
Wata lalle yaran nan kure na mun wayo.
Ai dama na faɗa miki sai kin fara masa magana sau ba adadi kafin ya ji muryata.
Watanni kuka saka a matsayin ɗan caca kenan.
A'a, ba dai ɗan caca ba, kawai dai gasa muka sa.
Ai duk ɗaya ne. Ba bambanci da abin da kuka saka caca duk. Domin ita ma ba ita fara magana ba, ni na fara magana.
Yawwa, yaya Nasir.
San kai ko?
San kai kuma?
To, mu tafi.
Ga za ki bani makulli kuma?
Saboda mu gane ko ka san hanya ko?
Shikenan, ina batar da ku ba ruwana. Kusan na haɗe ban zo ƙasar nan ba dama. Ni fa zan yi abin kunya fa.
Haba yaya.
To idan ba ku nuna man hanya ba, ainihin sai na ɓace a garin nan domin ya canza min gaba ɗaya.
Kar ka dami yaya, na tabbata ba za ka ɓace ba, insha Allah.
Musamman ma kina zaune a gefensa.
Dan me ta zaune a gefe na ita tana na ɓacewa a garin nan kenan?
Ta san duniya wadda baka santa ba. Kuma ta tanadi filaye da dama a cikinta don kai kawai. Lokaci kawai take jira domin ta kai ka yawo cikinsu.
Yaushe irin wannan kalaman suka fara fitowa daga bakin ki haka? Har kina iya jujjuya maganar da ba za a iya ganewa ba.
Allah ya sa ka kasa gane abin da nake nufi ne.
Ka zama ingantacciya domin ba zan iya cewa komai yanzu ba. Tunda maganganun ki yanzu sai suna da wuyar ganewa.
Ki faɗa?
Ke dai kika sani.
Ba za ki ce kuma ba kenan ke.
To me zan ci?
Shikenan, kin sun koyar da kanki kuma gaban mota ba ki nuna min hanya. In muka bata babu ruwana.
To a yanka ɓace zan nuna maka.
Shikenan. Kai, gida mai daɗi.
Ya sauya a yadda ka san shi ne ko kuma yana nan a haka har yanzu?
Babu abin da ya sauya gidan. Amma sai dai abin da na ce ya sauya, an sake sabon fenti a cikin gidan nan. Kuma na ga wasu flowers ma sun fito daban-daban.
A'a, yaya ka manta fa baka ɗauki kayanka ba.
Kaya? Kaya ma yake tambaya ta? Kun gani nan? Ban da wani buri a yanzu illa in tozali da mutanen gida.
To yanzu ke buɗe ƙofar da yayi sai ya gaya mana mu ɗauki kayan, yana nufin mu ɗauka mishi kayan ne ai.
Mutanen Turai. To ya Turan ya hanya?
Wallahi alhamdulillah, dama burina da fata na in zo in tozali da ku, da fatan dai kuna nan lafiya.
Ai fa ya dawo yanzu shikenan za mu fara cin karo da aiki. Daɗin tamake kina nan zaki fanshe ni.
Ban gane ba.
Ni fa bana son irin haka. Yanzu baki ɗaya wace ce za ta kusanci da shi idan baki ba?
Wato kina nufin zai takura miki kenan. To ba damuwa, zan ɗauke masa buƙatun da za ki ga kamar ya takura miki.
To shikenan sai ki fara daga yanzu.
Ke, me kike nufi? Ni kaɗai zan ɗauki kayan kenan? Wallahi sai dai mu ɗauka tare.
To ai gani ne kin ce wai za ki saka shi ya manta da duk wata buƙata.
Eh na ji, yanzu ɗauki kayan matafi.
Ko gidan nan da yana magana, to da ya baka labarin irin kewarka da muke.
Ko shakka babu.
A, yaya?
A tarihin gidan nan bana jin akwai wani abu da ake kewarsa gaba ɗaya gidan kamar rashin ka gidan.
Yaya?
Ƙanina. Na so in yi ce maka da fatan ka dawo lafiya, to amma kuma yanayin kama ya nuna min cewa ina da yaƙinin lafiyar laukai.
A kai ma ka sani ai. Yanda yanayin da kuke taimako, sannan kuma kamar ina gida nake ga ina da nake Turai, sannan kuma kuka cicciɓa ni, shi yasa har na samu nasara a rayuwata.
Alhamdulillah, haka ake so.
Ko menene sai faman ban dai baki kuke haka? Ba wani tanadin da kuka yi wa ɗan uwan naku ne? Shashanci. Tun kafin ka dawo da suka ji zaka taho ake ta faman shirye-shirye a gyara wannan a shirya wannan, haka suka yi ta yi.
Ai hajiya karki mamaki. Wato murnar dawowar Nasir ce ta sa gaba ɗaya komai na gidan ya tsaya cak aka koma kan shi.
Kaga Nasir, zo mu je in nuna maka wani abu.
Okay mama. Yaya?
Sai ka fito.
Alright.
A ɗan san min dan Allah shayin na sha.
Wannan na fadan shi ma bai fara sha ba sai ke? Sannu.
Ai fa yanzu fa mun shiga uku tunda ya dawo za a fara nuna min bambanci.
A'a. To ga dayar ina gani kawai sai mun sha.
Na lura fa baki ɗaya yanzu fa kin fara baki.
Ba ki san ni ba ne dama ko?
To ni dai wallahi idan aka ƙure ni sai in busa usur.
Ka ji matsalar. Ban gane ba.
Ita kaɗai kika sani ko? Amma ke tun da yaya Nasir ya duro garin nan matsalolin ki suka fara, wanda ma ban sani ba ga su nan sai hauhawa suke yi.
Shi ne matsalar ki ni wallahi.
Sai in je in faɗa ai.
Tsaya. Me kuma kama ganin ki sai ki faɗa, me za ki ce ki ce?
To ba na haƙuri.
Ya haƙuri.
Kamar jiya jiya nan ake ta jimami ana cewa za ka tafi. Gashi nan har Allah ya dawo da kai.
Wallahi kuwa ai rayuwar ne kaman guduwa take. Duniyar sauri take. Wani abin ma sai ka yi gashi an shirya da kai amma kuma za a ƙare babu kai.
Ni nan kuna ta maganganun ku ne. Ni fa yayi kamata ma ya ce na fushi da duk 'yan gidan nan ma.
Fushi kuma?
Hawa mama. Auren yaya Saddam guda a ce an ɗaga min ƙafa na wata 2 in dawo a ce ban zo na gani ba? Ai ba mun adalci ba ne.
Yanzu wannan ne zai sa ka fushi? Abin da kana nan aka yi bikin nan baka nan aka yi bikin nan duk kusan ɗaya ne. Addu'a ne na gaba da fatan alkhairi.
To, kuma ma wannan al'amari na gida biyu ne, ba iya gidan nan ba ne, amma da iya gidan ne ai kakan kasan cewa za a iya cewa kai da kanka ma ka sa rana, ko kuwa?
Ni fa na ƙosa je na ga matan nan taka. Domin ni ya kamata ma a ce ma na za a ma, amma Allah bai ba.
To yanzu ga zaɓin Allah na samu.
Amin ya Allah.
Ha, ko kuma yana kun kawo wasu kuloli kun ajiye sai ka ce wani bako.
Bako ne mana.
Sosai ma kuwa yaya.
Kar ka so ka ga yadda yaran nan fa suka yi ta ƙoƙari suka kasa sukuni suka zauna suka ɗauki lokaci suka yi ta shirya maka abinci kuma kawai sai ka zo kana ta wani an ka abinci kaman bako daina cin abinci kai ne yanzu ko yaya?
Ina jin abin nasu na turawa ya koyo. Da an ɗan taɓa suke ji sun ce no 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 I'm okay I'm okay.
Mama, ni mun gama gana da yaya Saddam a gidansa zan je in ci abinci.
To namu abincin kuma fa.
Sai ku cinye abinku.
Yaya kuma fa ta fi kowa shan wahala gurin dafa abincin nan, amma ai dama sai da na faɗa mata in dai kai ne zaka gwale ta.
Kin ganki ko? Kin ganki ko? Ke kullun sarkin haɗa faɗa ko?
Kaga abin da za a yanzu ka ci wannan ai akwai na dare. Daga jirgi dai kake ba abin da ka ci.
Burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ci yake fa.
Auda ke tunanin ki ba zai ci ba ne?
To amma na ga yana da wani santi na iya girki kenan.
A'a, shi dai a gurin shi kin iya, amma gaskiya ni a gurina daban ne.
To yar adawa, dama na san haka zaki ci.
Wallahi yar uwata kin zurma sosai fa.
Ban san lokacin da na tsinci kaina a wannan yanayin ba. Tunda nake da yayin Nasir ban taɓa kallon sa a wata siffa daban ba sai da aka haska min.
Ana haska miki kuma sai kika karɓe ko?
Ba haka ba ne, ke san yadda zuciya take. Wani sa'in ido baya ganin abu sai an haska mishi, amma da zarar an haska miki shi ke sauri ya ɗauka. Tunda iyayen suka yi maganar yayin Nasir sai na ji a duniya kuma ya kwanta min.
A gaskiya ba dan yaya Nasir yana yayana uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ina da tabbacin yaya Nasir yana da nagarta da kowace ƴa mace za ta so ya zama matsayin mijinta.
Kin ga, ki daina ƙara zuzuta min shi. Kina sawa yana ƙara shiga raina. Kuma kina ganin wa'annan abubuwan ba za su ɗauki lokaci ba?
Tun ban da abin kimiyya abin jiran lokaci. Yaya Nasir fa duk abin da ya taso shi a gaba ƙoƙari yake ya ga ya kammala kafin ya shiga wani abu. Na tabbata yana jin maganar nan zaki ga hankalin shi baki ɗaya ya dawo kanki.
To Allah ya sa.
Amma mama ya na ga ɗakin nan an gyara shi ya yi kyau haka.
Baka tambaye ni waye gyara ba.
To, ban san dai kada da wannan halin ba. Amma dai idan ce da wannan ita ce da wannan halin zan tare da wani kalamai masu daɗi domin na yabe ta. Na tabbatar da cewa kuma ta ɗan fara hankali.
To ba ita ta gyara ba.
Amma ba ke ka gyara ba.
A'a, ni ba ni na gyara ba.
To wace ta gyara?
Kai yanzu wace ce ta faɗo ma zuciyarka?
Minat?
To ita ce.
Kai ba ma gyaran ɗakin nan ba kaɗai. Hatta wannan girkin abincin, girke-girken duk da kaga an yi maka. Wallahi duk ita ne. Kuma ni ban taɓa ganin Minat ta karkata hankalinta akan abu ta bashi muhimmanci kamar haka ba. Wallahi sai da aka ce mata za ka dawo.
Mama kenan. Kin ga kuma duk da mu yanda muke yan uwa ba wani shakuwa muka da ita ba. Amma kuma abin da zan iya cewa kawai yanzu zan iya cewa yaran nan sun yi hankali.
To, haka ɗin ne, amma kuma ni fa a tunanina ba haka ba ne. Saboda gani nake kallon da Minat take maka ba irin kallon da mu da sauran 'yan uwanka muke maka ba ne. Sai dai kuma kai ma ya kamata ka ba ta gurbi a cikin zuciyarka don ta samu ta kyautata maka.
Amma mama, dan Allah ki ce wa Kairat a kawo ma akwatin nan.
Darajar ƴa mace shine ta samu kaso mai yawa na soyayyar mijinta a wurinta. Ta kuma mallake shi, ta kuma mamaye tunaninsa.
To ke ba kya ji a ranki kina da wannan daraja da wannan damar ɗin?
Ba dama ba ne, lokaci ne. Kuma idan har ma ban samu wannan damar ba, ba zan taɓa sarewa ba. Domin kin taɓa ganin matar da ta guji mijinta?
Wai me yasa ke mun irin wannan magana sai ka ce wata wacce ba ta taɓa soyayya ba? Kar fa ki manta ni ma fa ba empty nake ba.
Na dai fahimci yau dai sai kin mangare ni saboda tsaba adawa.
Adawa da me zan yi adawa? Yaya Nasir ɗin sai ka ce wani gwal? Mu ma dama jira muke, na san duk daren daɗewa za a ɗauke shi. Idan ma ke baki ɗauka ba wata za ta ɗauka.
Bari.
Ban gane ba, me zan bari?
Ki bari, kar ki sake haɗa sa da wata. Yaya Nasir mallaki na ne ni kaɗai. Babu wata ƴa mace da ta mallaki Yaya Nasir in ba ni ba. Ba a yin ta ba, kuma za a taɓa yin ta ba.
To, kishin har ya kai haka?
Kin gani, ƙyale ni, bara ma in je in duba an ga me suke yi.
Burin masoyiya.
Sweetheart, wallahi in gaya miki ƙannanmu ne suka sashi a gaba suka mai taron dangi. To kisan san mai girki dole ya zauna ya ci abinci. Kuma aikin san ba daɗi a ce a wahalar ta tashi a banza ko? Kar ki damu, zan isa miki da saƙon shi. To sai na zo. Ok, bari zan yi wata waya yanzu. Mai magana anjima.
A'a, Sadam.
Na'am?
Kai kaɗai aka bari a falon ne haka?
Wallahi Allah. Mutumin yana ciki ko?
Eh, yana sama.
Bari in gan shi.
Yawwa, kafin ka tafi, idan ka je ka samu ka shigar masa da maganar Minat.
To. Amma lafiya?
A lafiya ƙalau. Yana da kyau a ce kowane ɓangare ya san da zancen nan saboda ka a samu matsala nan gaba ko?
Ba damuwa.
To shikenan.
Yawa.
A sannan kuma ɓangaren mahaifinku ne zan masa bayani.
To ba damuwa.
Dama ba a sanar da shi ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, yaya?
Nasir.
Ya Sadam.
Ya kake?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Sai dai ka bani da ƙorafin matata. Tana ta ƙorafi akan ban kawo ka gida ka fara cin abincinta ba.
Ai ko a sanar da ita cewa in dai abinci ne har sai ta ga dafa mun ma.
Na fa gaya mata haka, amma ka san me ta ce? Sai ta kawo uzuri.
Ta
Wai cewa ta yi ya kamata ka zo a je gida a zauna a yi hira. Idan kuma aka yi hira dare na shigowa kaga sai ka ci abincin dare a gida. Abin da ta ce kenan.
To ai yaya, in dai wannan ne ai kai ma ka san ba matsala. Duk abin da kace shi za ya yi.
Kuma dama akwai wata shawara da nake so in yi da kai. Wannan shawara da nake so in baka ina so ka sa ta cikin tsarin abubuwan da za ka yi da wannan taka da kai.
Ina sauraron ka.
Ya alaƙar ku da kai da Mina take?
Minat?
Eh.
Ai ya ina ganin kamar ka fi kowa sanin yadda alaƙar mu take.
Akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da su.
Na san da haka, kuma na ji daɗi da ka gane cewa akwai hakan a tsakaninmu. Da babanta da ni da kuma baba mun zauna mun tattauna. Wannan ma shine dalilin da yasa zaka ga ta dawo gidan nan zama. Baka lura da haka ba?
Eh, na lura, amma na ga alamun cewa kamar ba da niyyar ziyara ta zo gidan nan ba.
Ƙwarai kuwa. Ta dawo gidan nan ne saboda an dasa mata sanka a zuciyarta.
Burin masoyi.
Sona?
Ƙwarai kuwa. Yin hakan shine suke tunanin cewa alaƙa za ta yi ƙarfi kuma zumuncinmu zai ci gaba. Kuma an yi la'akari da cewa baka da wata yarinya da kake so. Wannan shine dalili.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Baka ce komai ba.
Ya ai kamar maganar da zan faɗa ne ba za ta yi daɗi ba.
Komai ɗacinta faɗi ta.
Kamar yana da wadda nake so ne.
Hakan yana nufin?
Na riga na mallaka wa zuciyata.
Wannan lafiya kuma me ya koro ta a guje haka? Ƙuruciya sai a hankali.
Ka ko san abin da kake faɗa?
Kai haƙuri yaya. Bai zama dole na samu abin da nake so a rayuwata ba. Ba mamaki wannan haɗin da kuka yi a tsakaninmu shine ƙaddarata. Amma babu yanda za ku yanda kuka tsara tsakaninmu da ita in ce ba zan samu muku wani abin da kuke so ba. Wannan shine kawai.
Kaga, ko da a ce ba kai ba ya fi so ba, ko da a ce ba kai na fi so ba, ko da a ce ba mu ɗauka wa mama alƙawari kafin ta rasu ba, akai ma ka san ka fi ƙarfin auren dole.
Babu abin da taɓa nema a gurinku wanda ba ku min shi ba. Babu abin da taɓa nuna da hannuna ina so wanda ba ku mallaka min shi ba. Dan dai abu ɗaya da kuka zo min da shi ba zan iya samun muku farin ciki ba. Wannan shine.
Haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Duk wani farin ciki da kake buƙata a rayuwa mun gina mashi. To amma idan har za mu tilasta ka akan wannan abin, ina tabbatar maka da cewa cikin minti ɗaya yana iya rusa duk farin cikin da muka ɓata shekaru muna gina ma. Za mu zauna akan wannan maganar. Ka shirya mu tafi.
Subhanallahi, Minat, lafiya kuwa?
Babu komai.
Kin san ni ba mahaukaciya ba ce. Na san dole ba lafiya ba. Me kike fara ɓoye min haka ne?
Ba ni da kyau.
Ba shi na tambaye ki ba.
Ba ni bace a gabansa.
Shi ne ya faɗa miki haka?
Yana da wanda yake so. Yana da wanda ya miƙa wa zuciyarsa. Duk da kan soyayyar da nake na yana Nasir ashe a banza nake. Duk tanadin soyayyar da nake mishi a banza ne. Ban san yaya zan ba. Karai, na shiga uku, ban san yadda zan rarrashi zuciyata ba.
Na san yaya Nasir ba zai taɓa kallon idon ke faɗa miki haka ba. Kuma kowa zai so ba za ta fi ki daraja da kima ba. Na san duk wacce zai so kin fi ta kyau. Babu wata mace da ta fi ki kyan da za a ce a so ta ke a barki.
Ba ni yake so ba, haka na ji.
Wai kika ji waye faɗawa haka, ke faɗawa ko kuma ina kika ji?
Ya faɗa musu cewa an yi magana tsakanina da shi. Ya ce mishi ya riga ya ba da zuciyar shi.
Kin san shi soyayya dole ne. Yanzu haka yana can yana fafutuka A haka za ki daure ki yi haƙuri. Na tabbata da kansa zai gane muhimmancinki a gurinsa.
In yadda da abin da kika faɗa don Allah?
Ki yarda mana, kin san ba zan faɗa miki abin da ba haka ba, daga baya kuma ki zo ki ga ba daidai ba.
Idan na rasa yayi Nasir, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Idan na rasa shi, ban san ina zan nemi farin ciki na ba. Rasa yayi Nasir a rayuwata tamkar rasa rayuwata ne. Na shiga uku Kairat, wallahi ina son shi.
Na sani, kuma shi ma zai so ki.
Idan bai so ni ba Kairat, da kike tunanin zan yi?
Burin masoyi.
Yau ke kaɗai kike zaune ne babu wata abokin hira?
Wallahi ga nan dai ka gani kaɗai ce. Amma Saddam ya ce min yana jiran ka a waje, za ku fita ne?
Eh, tabba za mu fita, zan je gidan shi.
Okay.
Sai mun dawo kenan?
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Yaro, in zo in yi rakiya?
Ok, ba za ku zo na ke ga abokin hira ba ku hira? Ni nawa hira zan tafi yanzu nan zan samu sukuni. Za ki je kenan ni? Yanzu za ku zo na ku hira ku a nan gurin, ni ma zan je in tawa.
To shikenan, Allah ya kiyaye, in dai gidan amarya ne mu ai har mun gaji da zuwa.
Eh, na ji din. Hajjaji, sai mun dawo.
To a da lafiya. Ku dai wallahi ba kwa rabo da rigima.
Ah, baba na. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Baba na, ka dawo lafiya? To madalla, sannu da zuwa.
Mun same ku lafiya kuma?
Lafiya kalau wallahi.
To alhamdulillah.
Duk da dai na ganka ya fi so huɗu, amma har yanzu ji nake babu wanda ya kai ni maraici rashin ganin ka. Wallahi kuwa.
Sannu zuwa.
To madalla.
Zan je in ɗauko shi a airport sai su Kairat da kuma Amina suka gani zuwa suka ɗauko shi.
Eh. Allah sarki, wallahi sun kyauta.
Shine na biyu gida.
Ai ni ma na so yin hakan, to amma ka san office. To amma dai ina fata sun yi abin da ya dace ko?
A lafiya lau, ai wanda ma da baka wahala da kanka ba ko ka gajiyar da kanka.
To alhamdulillah. Eh. Eh.
Bara yanzu mu za mu fita da ya Sadam ne.
Shikenan, ba matsala. Idan kun fita duk abubuwan da za ku tauna ku fahimci juna saboda duk ɗaya kuke, kun ji? Eh.
Ai ba matsala Allah yadda.
To shikenan.
Saboda kun yi mana nagartacciyar koyarwa wadda kowa zai so a ce zuri'arsa ta gaji haka.
Allah sarki. Haka ne. Haka ne, gaskiya ne. To gaskiya ne.
Mun gode. Sai mun dawo.
Allah ya dafa.
Yeah.
Sai kun dawo babana.
Ba sai mun dawo, alright.
In ka dawo sai mu zauna ko?
To ba matsala.
Akwai batu da yawa. Masha Allah.
Magana da kai ɗazu ta san na fara nazari sosai.
To Allah sa dai nazarin da saka ka ba damuwa ba ne.
Ban taɓa ji kayi maganar mace ba, amma sai na ji yau kayi wannan maganar. Sannan kuma na san baka ɓoye mun komai. Shi ne nake so in san wace mace ce wannan haka.
Yaya mace ce kamar kowa, amma yadda nake jin ta a zuciyata ko kuma yadda nake ganin siffar ta a zuciyata ta fi kowace mace da ke faɗin duniyan nan a gurina.
To, zautuwar taka a so har ta kai haka?
Ai wani sa'in ma in na tashi kamar kuɗin koyo nake komawa. Kamar mutum ne a bashi keke kuma ba mataimaki a gefensa.
Kaga sai faɗuwa kenan. Wannan abin da ka faɗa gaskiya sun sa na ji cewa a zuciyata ina so in san yaya take, sannan kuma idanuna suna mararin su ganta.
Za ka ganta kuwa, idan kuma ka ganta za ka ganta kyakkyawa ce sosai, kyau na gaske. Domin in ka kalle ta za ka ga fararen idanu ne ita kamar wani farar madara. Hancinta dogo ne yalwatacce daidai na kan fuskarta, wanda kuma ya ƙara wa fuskarta kwarjini. Sannan leɓenta sun zanu tamkar sashin zuciya. Kuma mace ce kyakkyawa wanda idan ka kalle ta sai ka ƙara waiwaya ka ƙara kallonta.
Duk kuma wannan mutum ce mai wannan siffan haka?
Shi sa nake burin ka ganta.
Kamata a ce yanzu ka zama marubuci.
Ah, rubutu?
Ƙwarai.
Rubutu ai sai dai in ce a ba wasu Jamil Nafsin. Amma wannan magana da nake gaya ma gaskiyar magana nake gaya ma kenan. Kaga baka bari na gama gaya maka magana ba ma tukunna.
Ina sauraron ka, ci gaba.
Watan tsayin ta ko? Tsayi yake daidai da ake buƙatar ƴa mace, kowace ƴa mace ta kasance da wannan tsayin moderate kenan. Sannan tafiyar ta ma kamar ta ɗawisu take tafiya step by step. A ba ni kiɗin nan.
Ina zaki kuma?
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi.
Ya na ka tsaya kana kallo na ne? Bakon nan baya magana ne?
Burin masoyi.
Amarsu ta ango, ina magana mana, me ke gani?
Na gaba ɗaya ka tsaya ka kura min idanu.
An saba ne kowa idan zai gaishe ni durƙusawa yake, sai kuma na ga ke kin tsaya tsaye.
To Allah ya sa dai wa'anda suke gaishe ka ba su girme ka da shekara ɗaya ba.
Sun girme ki amma da shekara ɗaya kacal.
Kana nufin sun baka shekara 30 ke.
Lallai kina da zolaya.
Haka ɗan uwanka ma yake faɗi. To ya 'yan Amerika?
Suna nan kuma suna gaishe ki.
Ni kuma? Ta ya aka yi suka sani?
Suna jin labarin ki ai.
Gashi ni kuma ban san su ba.
Ai ke ba za ki san da hakan ba, amma har sama da shekara 2 suna jin labarin ki a wajena.
Yawwa, akwai fita gaggawa da za ta hana ni zama.
Sai mu tafi tare ai ko?
A'a, ba haka ne cewa ba. Abin da ne cewa shine ka zauna ku ci gaba da hira da ita har in je in dawo.
Ni na ce hakan ai.
A'a, ai ba abin da kace nake so in ji ba. Ka gane? Idan baka zauna ba, za ta ɗauka cewa baka ɗauke ta a matsayin 'yar uwa ba.
Idan ma yanzu ya zauna ai ba a san ransa zai zauna ba, sai dan saboda kai.
Kaji.
Yaya ka san ban zo da mota ba. Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata shi na je da kammala su wanda ya kamata shi na gama su.
Ni kuma da abin da ke tunani da ka haƙura ka zauna ɗin in je in dawo sai mu ci abinci.
Amarsu, ki yi haƙuri. Insha Allahu zan ware lokaci daban domin zuwan zauna mai hira sannan kuma in ci abinci.
Wannan yara akwai taurin kai.
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Gaskiya kai ɗin nan baka jin magana ko kaɗan.
Yaya, gaskiya gidan nan naka ya bani sha'awa sosai. Karfa ka tunzura na fa ni ma fa je in ɗauko aure fa da sati ɗaya ba.
A? To in haka ne ai sai in ci gaba da kawo ka. Ai haka nake so. Ina so in ji wannan labarin. Mu je kaji.
Burin masoyiya.
Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kinga, ba fa haka na san ki ba malama.
To ai ba komai kika sani game da ni ba. Ba ki san ɓangaren rashin lafiya na ba. Ɓangaren rashin lafiya na ya ma fi haka.
To, ya kamata dai ki sha magani ko?
Magani ba zai min ba.
Akwai ciwon da ba shi da magani ne?
Kamar dai ina buƙatar kasancewa ni kaɗai.
Kika iya abinci shi yasa duk ƙasar da na je ma ba na iya cin abincinsu. Ha, to ai ni har zan koma kenan, kai kuma sai gashi ka shigo.
Eh, Abba na dawo.
Eh.
Wallahi kaina ne ke ɗan min ciwo ne, shi yasa na dawo in sha magani.
Gajiya ne fa. Gajiya ne ba wani abu ba. Ka je ka sha magani ka kwanta. Ai dama bai kamata a ce ka fita ba ma. Ya kamata ka huta ne. Ka je ka huta da Allah, ka ji? Eh, ka je ka huta. Ba matsala.
A dawo lafiya.
Yau to shikenan.
Da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Yanzu ki faɗa min ya zan yi. Afnan, ina gaggawa in dawo in aure ki, sai ga cikin yi aure. Kuma ma ki rasa wanda za ki aura a rayuwarki sai yaya na Saddam. Bayan kuma kin san ban taɓa iya rayuwa babu ke ba, kamar yadda ba zan taɓa so wani ɓacin rai ya samu yayana ba. Yanzu ki faɗa min ya zan yi, ya kike so na yi?
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Yadda kika sani ban da ɓoye-ɓoye. Ban taɓa tunanin cewa cikin ƙanƙanin lokaci za mu zo mu saba da ke haka ba.
Ni kaina na yi tunanin cewa sai na ji jiki kafin na kawar maka da hoton Zulayyar a cikin ranka.
Sai gashi nan kuma cikin lokaci ƙanƙani kin kawar da ita, kin maye gurbinta.
Abin daɗin shine yadda na kafa masarautata a cikin zuciyarka ba tare da na bar duk wata kujera da za ta maye gurbina ba.
Haka ne, amma Allah ya sa ba ni kaɗai ba ne kike mulkar wannan zuciyar tawa. Allah ya sa ni ma a cikin taki zuciyar kin same min gurbi kuma kin ajiye min karaga wadda na zauna nake mulkar zuciyar.
Saddam, ban taɓa soyayyar da nake kallonta a siffar cikar burin masoyi ba sai kai. Ba na tunanin akwai sauran Afnan idan har babu Saddam a cikin rayuwata.
Ana cewa mace rabin mutum, amma ni ke ciko na ce gaba ɗaya saboda daidai kike da ni. Wato matata, ina son ki. Ban taɓa son wata ƴa mace kamar ki ba a duniya. To, bari zan shirya kwanta, gobe da aiki a fuska dare yayi.
To.
Burin masoyiya.
Lallai so harsashin wuta ne. Yana lashe dukkan wata kaba da ya riska.
Me yasa zaki mun haka? Me yasa zuciyata ta kama da abin da bai damu ba da ni ba? Me yasa tsirona zai fito a tsakiyar kan dutse?
Burin masoyi, burin masoyi.
Kaddara ta. Me yasa kika zo min a haka? Ba wannan ba ne burin zuciyata. Ba haka na so mu rayu da kai ba, yaya Nasir.
Burin masoyi, burin masoyi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Afnan. Afnan, why? Why?
Ina ma ina da iko. Ina ma ina da dama. Ina ma ina da ƙarfi. Da na yaƙi zuciyata ta manta da kai, yaya Nasir.
Burin masoyiya.
Minat.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh, burin masoyi.
Na san za ki ce menene nake yi haka ko?
Ina son shi. Wallahi ina son shi, Kairat. Ban san yadda zan yi da zuciyata ba.
Na sani, amma ki yi shiru ki daina kuka.
Ki faɗa masa ina son shi.
Zan sake sanar da shi. Na yi alƙawari zan cika miki duk wani burinki. Zan sake baki gudunmawa, amma dai ki yi haƙuri ki daina kuka.
Me yasa zaki mun haka ko da baki san ina son ki ba? Me yasa zaki zo min ta wannan siffar?
Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Ya madam ɗin fa?
To lafiya talau.
Assalamu alaikum. Yawwa. Sadan kuna ta jira ko?
Wallahi yanzu ma na zo baba.
A ikon Allah.
Na kwana.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ina babana?
Ah, yana ɗaki. Na masa magana amma gashi nan fitowa. Dan kamar yanzu ya tashi.
To ai it's important ai ya zo ya zauna a nan saboda da shi ya kamata mu tattauna abubuwan ko?
Bari in kira shi.
Okay, to.
Burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ba zai yi rayuwar da babu shamaki ba. Saboda a yanzu babu wani abu mai muhimmanci da ya wuce ka samu life partner, ma'ana ka yi aure.
Wutan soyayyen yaya Nasir ya riga ya ruru a cikin zuciyata. Ban sanya za a idanuwa na su daina ɗauko min shi suna saka min shi a cikin rayuwata ba.
Kin yi kuskure da kika bar zuciyarki ta hau benen da babu matattakalar sakowa.
Ka faɗa mana wace wawuya ce wannan da take nema ta saka kake wulaƙanta 'yar uwan mu haka.
Kuɗi, mulki ko wani matsayi ba abin da ya rasa. Sai yarinya zai rasa?
Idan kuma tana da aure fa?
Ta fi ni sura ne ko zaƙin murya? Me na rasa?
Babu abin da bata fi ki ba. Ta fi ki kyau. Ta fi ki sura. Sannan kuma ta fi ki daɗin murya. To kwata-kwata ba ki ɗauko hanyar da za ki canza akalata akan abin da nake so ba.